Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Masarauta. Hajiya Suwaiba ce zaune gaban mai martaba, ranta ya yi masifar ɓaci. Ta dube shi ta ce, "Wai daɗin yara, me kake yi ne haka? Sai ka ce wani ƙaramin yaro, har da cewa za ka aika musu da kayan birthday. Iye, ban san wane irin abu kake son tasowa da shi ba. Tabbas ban san me kake nufi da irin wannan abun da kake yi ba. Ai gara tun wuri ka fito ka faɗi wace irin jaririyar zuciya kake da ita." Kallonta kawai ya tsaya yana yi, wani irin yanayin baƙin ciki ya tsinci kansa. Yadda take masa magana a halin yanzu, ko mahaifiyarsa da tana raye ba za ta yi masa hakan ba. Nan ya ji wani ɗaci mai tuƙuƙin baƙin ciki ya rufe shi. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya furta, "Me kike nufi kenan da waɗannan kalaman kin?" "Ka san abin da nake nufi ai," ta ba shi amsa. Sannan ta ci gaba da cewa, "Ni gabaki ɗaya na fara zargin ka. Na fara tsorata da kai akan irin abubuwan da kake yi wa wannan yarinyar. Gara tun wuri ka fito ka faɗi abin da ke ranka. Dama na san babu yanda za a yi kana kallo ka bari wannan sarauta ta ƙwace maka. Shi ne ni kuma za ka so ƙuntata min da auren yarinyar da mahaifiyarta ma na haife ta." Baki kawai ya saki yana kallon ta, da ƙyar ya iya cewa, "Suwaiba, Suwaiba, kin san abin da kike faɗi kuwa? Hankalinki ɗaya? Yarinyar da take da shekara 1 a duniya kike cewa zan aura? Shekaruna 45 fa. Haba Suwaiba. Babbar ɗiyata ma ta girmi mahaifiyarta fa sosai. Me ke damunki haka? Har idanuwanki ke rufewa. Au, haka ma za ka ce? Ko idanuwana suna rufewa? Rawar jikin da kake yi a kan yarinyar ne fa dole jikina ya mutu. Ku maza ba ku da tabbas." "Lallai kam ba mu da tabbas, haka kika faɗa ko? Lallai Suwaiba, zan shayar da ke mamaki. Zan auro ta kuma in kawo ta cikin gidan, har in dai ina da rai, sai kin yi zaman kishi da jikarki." Kuka kawai ta saka tana cewa, "Daɗin yara, ka san me kake faɗi kuwa?" Ni kuwa na san me nake faɗi. Mamakin nan dai sai na shayar da ke shi. Sai ta zo za ta koya miki yadda ake yi wa miji magana cikin ladabi. Sannan wannan kaya kuma zan ƙara wanda ya fi haka. Ina jiran ki, ki hana ni kaiwa, kin ji? Ya faɗa yana binta da harara. Da ƙyar ta iya tashi ta tafi ɗakinta ranta a dagule. Ta rasa ta yadda za ta ɓullo wannan al'amari. Kanta gabaki ɗaya ya ƙulle, yau kam ita kanta ta san ta kai mai martaba maƙurar gaske. Tana tsoro ya aikata abin da ya ce zai aikata don ta zauna da shi kuma ta san halinsa. Ko da ta koma ɗaki ma, zama gagarar ta yi, tunani kawai take yi kala-kala. Ɗaukan waya ta yi ta kira ƙanwarta akan ta zo, tana son ganin ta yanzu-yanzun. Hajiya Suwaiba ce zaune ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Kana kallon fuskarta za ka gane cewa ranta har yanzu yana mugun ɓace ne. Sai karkaɗa ƙafafunta kawai take yi. Da sallama wata mata ta shigo cikin ɗakin, suna kama sosai da Hajiya Suwaiba. Da faɗa Hajiya Suwaiba ta tare ta. "Haba Khadija, haba. Tun yaushe nake zaune nake jiran ki. Da kika san cewa ba za ki samu zuwa da wuri ba, ai sai ki faɗa min ko? Amma sabida Allah za ki bar ni ina ta jira? Ki yi haƙuri," Khadija ta ce. "Wallahi yaya, hanya ne a cike take dam, shi ya sa na daɗe haka, amma ai yanzu ga ni, me ke faruwa ne haka? Gabaki ɗaya na gan ki cikin wani yanayi, ni kuma ba wai kin faɗa min ba ne ba a waya. Ni ma hankalina ya tashi fa sosai." "Ke dai ki bari Khadija, komai ma ya faru ai. Ina wannan yarinyar da nake faɗa miki an haifa sun saka mata suna Asma'u?" Khadija ta ce, "I fa, yaya na tuna, kar dai sun taso da wani abun." "Ina kuwa suka taso da wani abu?" cewar Hajiya Suwaiba. "Mai martaba ne ke son tasowa da wani abun ai. Kin san kawai gani ne ana haɗa kaya, wai za a kai mata tana cika shekara 1. Da na yi magana ya hau ni da faɗa. Ikon Allah. Ki duba wani kayan baƙin ciki fa, a dake ka a hana ka kuka. Anya Khadija kina kallo babu wani abu a ran mai martaba game da yarinyar nan?" Khadija ta tare ta da kai, "Haba yaya, mai martaba fa kika ce." "Eh, shi dai Khadija nake nufi." "To ai idan haka ne, wannan abin ya zo gidan sauƙi." Harara mai kyawun gaske Hajiya Suwaiba ta bata, "Amma ba ki da hankali ko?" Ta tambaye ta, "Ta ina kuwa wannan abin zai zo gidan sauƙi?"
Ɗan buga kanta ta ce, wallahi yaya, daɗina da ke gajen haƙuri, ki bari na gama mana. To na bari, gama. Hajiya Suwaiba ta ce, ai yaya, ta wani fanni za ki jefi wannan abin. Kamar yaya? Ci gaba ta da cewa kin san dai yaya yanzu idan suka dawo neman sarautarsu, babu yanda aka iya da su, za a ba su tunda a rubuce yake. Jijjiga kai ta ce haka ne, to me zai hana yaya a lokacin da za su zo neman wannan sarauta a ce duka suna hannunku? Sarautar na hannunki, ko da ta dawo wajensu, ai kin ga ke dai ba ta bar ki ba. Ɗan gwalo Hajiya Suwaiba ta mata ta ce, Ɗan gwalo Hajiya Suwaiba ta mata ta ce, ungo naki Khadija, za ki faɗa min abin da kike nufi ko sai na make ki? Kai yaya, ke dai wallahi a yi ta miki abu amma ba za ki gane ba. Yaya kuwa zan gane bayan kin rufe abu kin saya shi? To yaya, nufi na tunda kin ga ita mace ce, ai ba mulki za ta yi ba ko? I, Hajiya Suwaiba ta amsa. To haba yaya, ga ki da yara maza a cikinsu kawai zaɓi ɗaya mana ki haɗa su aure. Ai kin ga komai ya zo da sauƙi. Kuma tun daga yanzun ya kamata a ce an nuna musu cewa ana so. Kin ga kuwa iyayenta za su yi alfahari. Ita ta kasance ta gaji sarauta, shi ma yaron ɗan sarauta. Ai kin ga hakan ya yi ko? Jijjiga kai Hajiya Suwaiba ta yi sannan ta ce ƙwarai kuwa ya yi Khadija. Gabaki ɗaya wannan shawarar ba ta zo min ba. Ai kin ga da ban saka wa kaina damuwa ba. Shi kansa mai martaba zai yi farin ciki don ba zai ƙi abu ba. Ba zai ƙi a ce abu duka ya dawo gidansa ba. Gobe ni da kaina zan je na kai mata kayan ma. Shi kansa mai martaba zan je na ba shi haƙuri sannan na lallaɓa shi. Allah ba ƙaramin ɓata min rai ya yi ba. Zan je mu daidaita komai ya wuce, zan ba shi shawara na san zai ɗauka. Haka za ki yi yaya, Allah ya ba mu sa'a. Amin ta amsa ‘yar uwa. Da ba don wannan shawarar taki ba ban san yaya zan yi ba. Yanzu bari na jira shigowarsa, sai mu ji ta bakinsa ko? Tun ƙarfe 8 Hajiya Suwaiba ta shiga sashin mai martaba tana jiran dawowarsa. Dan ta san ya saba shigowa da zarar ya yi sallar isha'i. Amma yau kam zancen ya sha bambam. Dan shiru kake ji. Tun tana zuba idanuwan kallonsa ƙarfe 8 har ya kai ta zuwa ƙarfe 9, nan ma shiru, abin ya ɗan dame ta. Dan ta san bai saba yin hakan ba, idan ba wani zama yake da shi a cikin fada ba ko kuma ya yi tafiya ko yana wajen meeting ko dai abubuwa makamantan haka. Amma wannan karon ba wai ya sanar da ita cewa za shi wani waje ba ne. Ita ta san ɓacin ran da ta haddasa masa ne ya sa shi ƙin shigowa gabaki ɗaya. Sai ta ji ta babu daɗi don hakan ba wai ta saba faruwa ba ne tsakaninsu. Yanzu ma haka son zuciyarta da mugun kishi ya jawo wannan abun. Ganin ƙarfe 10 ya sa ta kasa zama, a hankali ta tashi ta nufi ƙofar fita. Jakadanta ne suka miƙe da niyyar bin bayanta. Tsaida su ta yi da hannu ba tare da ta ce komai ba, amma hakan ya nuna musu me take nufi. Tana nufin ba ta son jagora, ita kaɗai take buƙatar fita. Falon na cikin sashinsa ta fara bi daidai tana bi tana dubawa zuwa ɗakunan amma ba ta gan shi ba. A falo ɗin da yake keɓewa shi kaɗai idan yana buƙatar hutawa ko kuma da baƙin da maganganunsu ya danganci sirri. Don ba kowa ba ne ake bari ya je kusa da wannan falon, ba ma sai da izinin mai martaba. Wannan falon ta nufa. Masu tsaron falon ba su hana ta shiga ba duk da ya yi gargaɗin hakan, don sun san yanzun sai ta yi ajalin aikinsu. Amma idan sarki ne zai fahimce su. A nan ta same shi ya zauna shiru sai tunane-tunane yake yi. Alamunsa gabaki ɗaya ya nuna yana cikin ɓacin rai da damuwa. Da sauri ta ƙarasa gabansa ta durƙusa. Cikin ranta tana da ta sanin irin mugun kalaman da ta faɗa masa recently. Jin ta durƙushe gabansa ya sa shi ɗagowa ya dube ta, amma yana kallon ta ya kawar da kansa gefe kamar bai ma ganta ba. Cikin sauri ta fara tambayarsa, daɗin yara, me yake faruwa haka? Ka zo ka nan kai kaɗai ka zauna, ko babu komai ai ba ka zauna kai ɗaya ba. Ɗagowa yana kallon ta yana mamakin hali irin nata. Wai ita har ta ma manta me ta yi masa ɗazu? Har ta manta irin mugayen kalaman da ta yi ta jifansa da shi ɗazu? Lallai Suwaiba na da abin mamaki. Wata zuciya ta ce masa ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da yadda ta kasance cikin mata masu son duniya da abubuwan cikinta. Kallon da ta ga ya tsare ta da shi ne ya sanya ta shan jinin jikinta. Ƙasa da murya ta yi sannan ta ce, daɗin yara, ka yi haƙuri.
Wallahi ba son raina na faɗa maka irin wannan kalamai ba. Kai kanka ka san ko kaɗan ba na son ɓacin ranka. Ka yi haƙuri, a yi min afuwa. Na yi alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba. Ajiyar zuciya sarki ya sauke. Allah ya sani shi kam ya kasance cikin mutane masu sanyin zuciya. Ko kaɗan ba mai son rikici ba ne, har in dai ya tsaya yin rikici kan abu. Har in dai sai ya tsaya yin rikici ne kan abu, ya gwammace ya bar maka wannan abun. Ajiyar zuciya ya ƙara saukewa karo na biyu sannan ya ce, haƙiƙa kin ɓata min raina matuƙa. Na yi mamaki a ce shekarun da muka ɗauka da ke, abu ɗaya da ya zame mana umarnin iyayena kuma umarnin masarauta, ke ba za ki iya taya ni cika shi ba. A rayuwa yanzu idan ba ki taimake ni wajen cika burin iyayena ba da kuma na masarautar nan da take amana a hannuna ba, waye zai taya ni? Bare kenan? Eh, ya tambaye ta. Ƙasa ta da kanta ya ci gaba da cewa, ki cire wa ranki cewa ni wannan yarinya wai akwai abin da nake ƙullawa a kanta, ko kaɗan ba haka ba ne. Ina yin abin da ya kamata a yi shi shekaru da dama da suka wuce, amma ba a yi ba. Yanzu ba kya tunanin Allah zai tuhume mu akan wannan abin? Waƴannan bayin Allah fa da kika gani, rabi da kuma kwatan dukiyar da ke wannan masarauta tasu ce. Kuma yana nan a rubuce a ajiye. Kada ki manta, duk wani wanda ya fito daga tsatson Gimbiya Asma'u, bai kamata a ce ya nemi wani abu ya rasa ba. Tun wanda suka yi sarautar masarautar nan a baya, ya kamata su gyara wannan abin. Ba su yi ba. Ko kin san cewa ba halal ɗinmu muke ci ba? Suwaiba, kin taɓa zama ko sau ɗaya kin ce na baki tarihin wace ce Gimbiya Asma'u? Da sai kin tabbatar ba a yin daidai a komai da ke wakana cikin wannan masarauta. Wa'innan bayin Allah an maida su ba komai ba, an maida su ba kowa ba. Anya kuwa muna son kallon daidai a rayuwarmu? Ya faɗa yana mai tambayar ta da tuhumar kansa. Jikin Hajiya Suwaiba yana rawa ta ce, Daɗin yara, ni kam ka fidda ni daga wannan ruɗani da ka saka ni a ciki. Me kake nufi da cewa dukiyar masarautar nan tasu ce? Ɗan murmushi ya yi mai cike da takaici da ɗaci ya ce, kina son ki ji labarin wace ce Gimbiya Asma'u? Kina so ki ji labarin wace ce Gimbiya Asma'u ko? Ɗaga masa kai ta yi alamar i, jijjiga kai ya sannan ya ce, to ki buɗe kunnuwanki ki saurari kaɗan daga cikin abin da na sani a wannan lokacin. Duk da AC da ke cikin falon ba shi ya hana Hajiya Suwaiba jiƙewa da gumi ba, tun kafin ya kai ƙarshen labarin ta yi jagab da gumi. Ta yi jagab da gumi. Dan ko'ina gumi ne ya jiƙa ta har ta gaji ta daina sharewa. A lokacin da ya kai gaci gun labarin kuwa, Hajiya Suwaiba jikinta ya yi sanyi kamar ba ita ba. Gabaki ɗaya kunya ce ta kama ta. Har ta kasa ɗagowa su haɗa idanuwa da sarkin. A hankali ta ɗago kanta. Ta fara jera masa tambayoyi da cewa, Daɗin yara, kana nufin cewa ba ku kuka gaji sarautar wannan gari ba? Sannan kuma duk wata dukiya da take cikin wannan gida ba taku ba ce ba? Ɗaga mata kai ya yi, ya jinjina ya ce, tabbas kuwa, duk wasu tambayoyin da ke cikin zuciyarki haka yake. Shiru da ya biyo baya na wasu minit da ba za su wuce 5 ba. Gabaki ɗaya sai ta ji kunya ta kama ta. Wato ita tana faɗa ne akan abin da bai zama mallakinta ba. Tana yin ƙarfin hali ne kawai. Ɗagowa ta ta dubi sarkin sannan ta ce, Daɗin yara kenan. Sun san da wannan labari? Sun sani. Tabbas, ya ba ta amsa. Amma su wasu irin mutane ne haka? Ta tambaye shi. Daga baki ɗaya rayuwar duniyar ba ta dame su ba. Ni ma sau da yawa nakan yi wa kaina wannan tambayar. Amma kuma nakan rasa samo amsarta. Ni dai kawai abin da na sani yanzu shi ne, Hajiya, ba zan ƙara bari sakacin da aka yi a baya ya faru ba. Ba zan ƙara bari a yi ta cin zalin waɗannan bayin Allah ba. Da sauri Hajiya Suwaiba ta ce, ko ni ina bayan ka daɗin yara. Insha Allah gobe da safe ni da kaina zan je na kai mata kayan. Sannan zan ƙara wasu a kai, Allah ya yarda. Ya faɗa yana murmushi. Nan suka ci gaba da jajen da komai Hajiya Suwaiba ta kwana da mamaki. Sannan da kuma al'ajabi irin na wannan ruɗaɗɗen al'amari. Ita kam daga yanzu za ta ci gaba da addu'ar Allah ya cire mata zuciyarta akan wannan mulki da kuma dukiyar wannan masarauta, ba don komai ba sai don ta san ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, dole akwai ranar da za a haifo wani daga cikin dangin, sannan ya nemi ya dawo musu da tasu sarautar hannunsu.
Za ta so ta cire musu son, hatta da yaranta da yardar Allah za ta so ta cire musu son mulki ko sarauta na Fatima Zara a cikin ransu. Kamar kullum yana zaune Abdul yake a falo. Kamar kullum yana zaune Abdul a falo ya gama shirin makarantarsa tsaf. Sai ƙamshinsa yake zubawa kamar ko da yaushe yana jiran fitowar mahaifiyarsa. Ta fito daga kicin, kallon agogon da ke ɗaure a hannunsa ya yi. Ya ga ƙarfe 7:15, lokacin yana ta tafiya. Ya faɗa a ƙasan maƙoshinsa. Da sauri mahaifiyarsa ta fito hannunta ɗauke da plate ɗan ƙarami da soyayyen Irish a ciki, sai cup shi ma ƙarami ne da tea a ciki. Zama ta yi gefensa, abincin ta ajiye kan stool ɗin da ke gabansu. Sanin halinsa akan idan ta ce ya ci to kaɗan zai taɓa kamar wanda baya son abincin. Kamar wanda baya so abincin ya taɓa hannunsa zai yi, ya saka ta ta fara bashi. Ya saka ta ta fara bashi a baki. Farko ta ɗauko soyayyen Irish ɗin ta miƙa masa. Lanƙwasa kansa ya yi kamar wanda ba zai karɓa ba, ita ma lanƙwasar da kan nata ta yi. Tana ƙara miƙa masa ba don ya so ba. Ya buɗe bakinsa a hankali. Murmushi ummansa ta yi sannan ta ce, "Haka na san yarona bai da taurin kai. Maza karɓi abinka ka ci ko?" Karɓa kawai yake yi ba don ransa yana so ba. Sai dai baya son ɓacin ran mahaifiyarsa, amma shi kam a nasa ganin ai ya daɗe da wuce a ba shi abinci a baki. To mene ne ma na ba shi abinci a baki? Ya tambayi kansa sai ka ce wani ƙaramin yaro. Ni kam na ce ka ji yadda yake magana kamar ba ƙaramin yaro ba. Allah ya kyauta. Amma iyayen Abdul ya fi ƙarfinsa. Amma iyayen Abdul ya fi ƙarfinsa. 8 years kuma nawa take Abdul, idan da nisan kwana da har za ka ce kai ba yaro ba. A haka har mahaifiyarsa ta gama ciyar da shi ya ci abincin da ya yi mamakinsa. Shi kansa bai ɗauka yana jin yunwa haka ba. Ni kuwa na ce hannun mahaifiya kenan mai daɗi da albarka. Da murmushi ta duba Abdul ta ce, "Ɗan albarka, yanzu ba ga shi ka ci abincin ba. Idan aka biye ka za ka yi ta wuni kuma ka kwana da yunwa." Miƙewa kawai ya yana ƙoƙarin ɗaukar school bag ɗinsa. Ummarsa ce ta yi saurin miƙa hannu ta ɗauki bag ɗin. Tana ɗan nishi sannan ta ce, "Babana, wannan jakar taka ta yi nauyi da yawa. Textbook ɗin nan ba za ka ringa ajiyewa a school ba? Ai sun yi nauyi da yawa. Ina karatu da su ne kawai." Amsar da ya bata kenan. Duk da hakan zan faɗa wa abbanka ya san yadda za a yi, amma wannan ai ta yi maka nauyi. Sau da yawa nakan yi la'akari da yadda bag ɗin ke jan ka fa gabaki ɗaya. Ta fi ƙarfinka, tsayinta ya yi maka yawa. Bai ce komai ba ya miƙa hannu yana ƙoƙarin karɓar jakar. "Bar shi zan kai maka mota," ta faɗa. Bai musa ba ya gaba ta bi shi a baya har mota ta kai masa bag ɗin. Ta ajiye sannan shi ma ya shiga ya zauna. Duban direba ɗin ta yi sannan ta ce, "Habibu, don Allah idan kun isa, ka ɗauki jakar nan ka kai masa har zuwa seat ɗinsa. Sannan idan an tashi ka bi ka ɗauko masa. Ta yi masa nauyi, kada ka bar shi ya ɗauka." Da sauri Habibu ya amsa da to Hajiya, insha Allahu zan kiyaye. Allah ya yarda, ta ce sannan ta juya zuwa seat ɗin baya, shafa kansa ta sannan ta ce, "Yarona, a yi karatu lafiya. Allah ya kare min kai ko." Murmushi ya haɗe da limshe idanuwa sannan ta bar jikin motar. Lokacin da motar ke shirin tashi, fara tafiya suka yi, ita kuwa tsayawa ta yi sai da ta ga fitarsu daga gate sannan ta koma ciki. Ɗakin abbansu ta wuce kai tsaye ta same shi sai baccinsa yake yi. Dama ta yi tunanin hakan don ta san ya kwaso gajiya wajen aiki. Mayar da ƙofar ta yi a hankali ta rufe sannan ta koma kicin don ƙarasa aikinta. Zuwa ƙarfe 8 mai aiki ta shigo ta yi duk share-sharenta da mopping ta tafi. Dama duk ƙarfe 8 ɗin safiya takan zo ta yi aikin ta tafi. Ba za ta ƙara dawowa ba sai yamma. Da ke a gidan take layin su Hajiya Umman. Layin su Hajiya Umman Abban Abdul, duk wani aiki mai aiki ne ke yi banda girki. Dan ita ko kaɗan ba ta yarda da girkin mai aiki. Ita da mijinta da yaranta nawa suke da har ba za ta yi musu girki ba. Gama komai ta yi sannan ta ajiye. Gama komai ta yi sannan ta ajiye a warmers da kuma flask ta shiga. Ta je ta yi wanka ta tayar da yarinyarta, ita ma ta yi mata wankan tsaf ta shirya ta. Haka suka fito ita da yarinyarta, ƙamshi kawai suke yi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.